Kuma zancen da ya fi inganci shine cewa wato ita ijaza ba ta kai matsayin a ce ka ji hadisin daga wajen malami ba. Dan malami ya ce masalan ya waito Buhari daga wani, daga wani, daga wani har zuwa Buhari, kai ma ya yi ma ka ruwaito daga gare shi, to kana da damar ka ruwaya Buhari daga gare shi da haka, amma bai kai matsayin da ake karantawa ka yi ka ji ba, kamar yadda bai kai matsayin a ce kai ne ka karanta ya ji ba. Duk wannan sun fi ijaza. Mil halal wasawaya sun daidaita da da'unasin nan ga wasu mutanen mil halal daga cikin na daga baya, wato mina akan shafe, yakan shafe nonin a ce ni ni sai harafin gyara akan shafe mimin, kamar wata ya da da'unasin min alhalafi, kamar ya dan nunin sai baitin ya kare shi ne ya shafe nunin, kamar na Ibnu Durayd ne ko man rama ma ya ajizu anhu dawqahu mil ibki yawman mil ibki, inda zai ce min al ibki ya ce mil ibki. To wasu malaman daga na baya suka ce da ijaza da ji aiki ne, da ijaza da wato da samari duk ɗaya ne. Yana da akwai wasu da yawa wanda yake sun tafi a kan haka, shi yasa a nan ne akwai masabobi har guda shida ko bakwai ma. Akwai wanda suka ce wato ita ijaza ya halatta a ruwaya da ita, kuma ya halatta a yi aiki da ita, shine abin da Habibu ya zaɓa, saboda ga manzo sallallahu alaihi wasallama ya rubuta surar Bara'a a takarda, ya ba da takardar ga Sayyidina Abubakar sanda za a haji kafin hajjatul wada'i, hajjin da Sayyidina Abubakar ya je a shekara ta 9 daga hijira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta bara ya ba Abubakar, daga baya ya aika Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya karɓa daga gare shi, kuma Sayyidina Ali ya je isa da surar Bara'a ɗin nan da sunan daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma kaga ba daga manzon Allah ya karɓa ba, ko daga hannun Sayyidina Ali ne, sayyidina daga hannun Sayyidina Abubakar ya karɓa. To akwai matsala ta biyu shine cewa ba dama a ruwaya da ijaza, ba dama a yi aiki da ita. Akwai matsala ta uku shine ayo ayo ba ayyuwa da ita amma ba za a yi aiki ba. Akwai ruwaya ta huɗu ko kauli na huɗu shine a yi aikin da ita amma ba za a yi ruwaya ba. To akwai matsala ta biyar wadda aka ce ijazar ma har ta fi. Akwai kuma wanda suka ce a'a, daidai suke a matsayi ɗaya. Amma ƙauli na bakwai shine cewa wato a zamanin salafu jin ya fi daga karɓar ijaza, amma daga baya da yake an rubuta littattafai to duk ɗaya da wannan shine abin da Tufi, malamin nan na hadisi kuma ɗaya daga cikin manyan Hanabilawa, wanda yake na da wasu fahimta da malamai suke ganin a irin wannan fahimta kamar ya so ya fita daga tsari, kamar wajen gabatar da maslaha a gurare da yawa. To shi ya tafi akan cewa ai a yanzu ijazar da sama'un duk ɗaya ne. To ba na ta haka da ba ne. To can baya ne kenan. To wajen ya halatta ruwaito daga wanda ya faɗa masa ya masa shirka ma ballaga sami a mutum wanda yake ji. To a wajen malaman da suka gabata ana yin aiki akan wannan.
في الأقدمين وعليه العمل. وابن الصلاح
Ibn Salah ya ce a wannan ba daidai ba ne, ya ce ai in dai zarar ya ji ne daga mustamli, wannan bai wadatar ba a cikin ruwaya daga mumli. Ga malamin, a sa misali malamin mai faɗar hadisi sunansa Aliyu, to ga wani kuma bai isar da hadisin daga gare shi sunansa Ahmadu, shi yake daga murya har mutane na nesa su ji. To idan shi wannan mai daga murya ya daga murya har na nesan suka ji, to yanzu su na nesan wanda muryar shi Ahmadin kawai suka ji sa iya ruwaitowa daga Ali ɗin nan malamin, duk da cewa ba su ji muryarsa ba. Amma.
Shi Ibn Salahi ya ce a'a, haka ba daidai ba ne, haka ba daidai ba ne. To
والخلف يجري في الذي لا يفهم كلمة.
wato wasu da yawa kamar shi Ibn Salahi ya goyi bayan haka. Nawawi ma ya ce wannan a ce ba daidai ba ne shine maganar da take katarta, shine maganar da take katarta, saboda idan dai ba shi mumlin ya yi ijaza ba, ta ya za a idan an ji daga bakin wannan a ce an kama an ji daga bakin wancan ne, alhali ko ba daga gare shi ba ne, ba daga gare shi ba ne. To wato su wanda suka tafi akan haka cewa daidai ne, akwai da su sanu iya na tasir Ibrahim Nakha'i, sai amma ibn Zaid. Iraki yake cewa aiki ya gudana akan haka, domin shi mustamli ai daidai yake da wanda yake ya karanta ga mumli din, sai dai dole ne shi malamin da yake imla'in ya ji, ya zamo ya ji lafazin shi mustamli din kamar yadda zai ji lafazin mai karatun gare shi. Amma abin da ya fi kewayewa, duk irin abin da aka karɓa irin wannan tsarin, shi mai karɓar hadisin in zai bayar ya bayyana wa ɗalibansa wanda za su karɓa daga gare shi cewa ga fa ta hanyar da ya karɓa hadisi, kamar yadda Ibn Huzaimata yakan yi so da yawa, yakan ce ana bi tabligi fulani, wane mana hadisi, amma fa ba shi muryarsa muka ji ba, wane muryar wane muka ji, muryar wane muka ji. Aka ce hujja akan wannan hadisin da Buhari da Muslim suka ruwaito daga Jabir ibn Samurata, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a samu sarakai 12. Sai maganar da ya faɗa bayan ya ce za a samu sarakan nan 12, to ni ban ji ta ba. Sai na tambayi ubana, ya ce ai cewa ya kulluhum min Quraish, duk sarakan nan daga Qurayshawa ne. A to a wayar da Muslim ya fitar ta wannan hadisin, shi Jabiru bai wani cewa wannan maganar daga mahaifinsa ya karɓa ba, cewa kulluhum min Quraishin din ba. A'a, ya kawo ta kamar ya ce kai tsaye daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. A shi kenan karɓa daga lafazin mustamli in baka ji lafazin mumli din ba daidai ne. Haka Suyudi ya faɗa a cikin littafinsa Tadribur Rawi. To
والخلف يجري في الذي
saɓani yana gudana a cikin wanda bai fahimta kalimatan kalma,
فمنه قد يستفهم
yana neman fahimta daga shi mustamli din, wanda bai ji wata kalma ba daga cikin karatun hadisi, to aka ce ya iya tambayar mumlidin ya faɗa masa. To aka ce da yawa akan yi irin wannan din. To
ثالثها إجازة.
na uku daga hanyoyin da ake karɓar hadisi da shi shine ijaza.
واختلف،
Amma an samu saɓani,
وقيل لا يروى بها
wasu suka ce ba dama a da hadisi da ijaza,
وضعف،
amma an ce wannan kauli rarrauna ne.
وقيل لا يروى
Wasu suka ce ba za a yi ruwayar ba,
ولكن يؤمن.
amma a yi aiki. Wato kauli na farko ba za a yi ruwaya da ita ba, za a yi aikin ba gaba ɗaya. Kauli na biyu ko ba za a yi ruwaya ba, ba za a yi, amma a yi aiki.
وقيل أصله،
Wasu suka ce a yi ruwayar amma ba a yi aiki ba.
وقيل أفضل
Minas sama'i. Wasu ma suka ce ai har gara ma ijazar fiye da sama'a. Shine maganar cewa har ma gara ijazar fiye da sama'a.
والتساوي مثله.
Cewa da sama'ar da ijazar duk ɗaya ne, an karɓo daga wasu malamai. Akwai waɗanda suka ce a duk ɗaya ne.
والحق أن يروى بها ويؤمل.
Wato shi yasa an samu zantuka da yawa a nan na malamai kenan. Akwai wanda suka ce gaba ɗaya ijaza ba za a aiki da ita ba, ba kuma za a yi ruwaya da ita ba. Haka Amidi ya ruwaito daga Abu Hanifa, hakan nan ya ruwaito ma daga Abu Yusuf, haka nan alƙali Abdul Wahabi Malikiyin nan Bagadadi haka ya ruwaito daga Imam Malik. Ibn Hazmin ya ce yo ai daman ma a ce za a yi ruwaya da ijaza abu ne wanda yake fararsa a kai bid'a ce. Ai abin da aka sani, ka je ka karanta littafi wajen malami ko ya karanta ka ka ji shi, amma ba kawai kana zaune a gida ya rubuto ma yi ma ijaza ba ka ce wai ai kai ma ka karbo wannan littafin.
Kai ma ka san wanda littafin a wajen sa Ibn Hazm ya suka babba akan haka. Amma suka ce idan da shi wanda zai ijazar da wanda za a yi ijazar duk sun san littafin, to ai wannan ba laifi. A yi aiki da ijazar, a karɓi hadisin da ijazar, amma in ba haka ba to bai halatta ba. Akan wannan Abubakarin Razi mai littafin nan a Ahkamul Qur'ani yake kai, wato Abubakarin Razi Alhanafi, wanda shi ya wafati wajen 377 ko ya riga Razi mai tafsiri wanda ya fi shuhura. To amma dai an ce cewa ba za a yi waya da ita ba yana da rauni ƙwarai. Sai dai wasu suka ce ba za a yi wayar ba a yi aiki, wasu kuma suka ce ba za a yi aikin ba amma a yi ruwa, wasu ma suka ce hatta ce daga sama'a, wasu kuma suka ce duk ɗaya ne. Wal haqqu, magana da take gaskiya, an yi wajiha cewa a yi ruwayar hadisi da ita wa yu'mala, a yi aiki da hadisin da aka ruwaito da ita. Wa annaha, cewa ita ba ta kai matsayin sama'a ba ga magabata, amma sun daidaita nan ga wasu mutanen milla halal wanda suke daga baya, wanda suke daga baya.
عين ما أجاز
To ya ayyana abin da ya masa ijazar da shi,
والمجازة
ya ayyana kuma wanda ya wa ijaza,
أو ذا
ko ya ayyana wanda ya wa ijazar kada ajmala, amma abin da ya masa ijazar ya ruwaito daga gare shi ya kawo shi bisa ijmali.
وما أجاز. نعم.
To kwata shi nan fahimta amin.